Watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan biyu, miladiyar Annabi Isa alaihi salam tana da shekara 2026. Mun dawo don ci gaba da karatun tafsiri da muka saba gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Har yanzu muna karatu cikin Suratul Baqara, inda muke karatu cikin aya ta 143, ayoyi da suke magana akan juya alƙibla da Allah Maɗaukakin sarki ya umarci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa su juya daga Baitul Maqdis su fuskanci ɗakin Ka'aba. Ayoyin suna nan, Allah zai karanta mana su, kullum mu rinka jin su. Allah ce sai qul sufaha'u minan nas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرؤوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض. ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Allah Maɗaukakin sarki cikin waɗannan ayoyi, Allah Maɗaukakin sarki yana mana bayanin abin da ya shafi shafi fuskantar Baitul Maqdis wanda aka canza shi, Allah Maɗaukakin sarki ya canza shi da shar'anta fuskantar ɗakin Ka'aba. Farko Allah Maɗaukakin sarki ya fara da tasliya, da kwantar da hankalin mu'minai saboda abin da za su fuskanta na ƙalubale, wato yadda maɓarnata, ko kamar yadda Allah ya kira su wawaye, wato Yahudawa, Da mushrikai da munafukai za su ƙalubalanci Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'minai akan sha'anin canza alƙibla ɗin. Sai Allah madaukakin sarki yake yi musu rarrashi da kwantar da hankali. Farko dai su sani cewa wawaye ne za su yi wannan ƙalubale. To sanin haka shi kaɗai wannan ma ya wadatar a san cewa magana ce wacce bata cancanci a fuskance ta ba ko a saurare ta ba. Sannan Allah madaukakin sarki ya rarrashe su yadda cewa ai dukkanin ɓangarori mallakan Allah ne madaukakin sarki. Allah yana shiryar da wanda yake so zuwa ga hanya madaidaici. Sai Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Hakan nan kuma kamar yadda muka zaɓa muku alƙibla wacce ita ce tsaka-tsakiya, kamar yadda ya gabata, ɗakin Ka'aba shine tsakiyan doron ƙasa. Allah madaukakin sarki ya zaɓa wa mu'minai Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa wannan alƙibla wacce take matsakaiciya, wato ɗakin Ka'aba. To kamar haka muka sanya ku kuka zama al'umma wasatan, matsakaiciya. Ma'ana al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tsaka-tsakiya take, tana nan kamar yadda bayani ya gabata, su ne suke biye da annabawan Allah kuma sun fi sauran al'ummomi. Don haka al'ummar Annabi a tsakiya take, suna ƙasan annabawa, suna sama da sauran al'ummomi. Shi yasa malamai da suka hakaito aƙidar Ahlus sunna wal jama'a in suna bayanin wato waɗanda suka fi falala a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su ce afdalun nasi ba'da al-anbiya'i Abubakar, thumma Umar, thumma Uthman, thumma Ali radiyallahu anhu. Ma'ana afdalun nas, mafi falalan mutane, ba'da al-anbiya'i, bayan annabawa. In ka cire annabawa, wanda ya fi falala shine Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu, sai Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, sai Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Wato waɗannan khalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam guda huɗu, waɗannan su ne suka fi kowa a cikin mutane gaba ɗaya in ka cire annabawan Allah. Don haka kun ga bayan annabawa sai al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawa, za a fara ambatan manya cikin al'ummar, wato su ne waɗannan khalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam guda huɗu, sai kuma a ambaci sauran al'ummomi bayan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To don haka malam ya ce, mana Sheikh Al'allama Abdurrahman bin Nasir al-Sa'di ya ce faɗin Allah madaukakin sarki wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, kamar haka muka sanya ku al'umma matsakaiciya, ay adlan khiyaran, ma'ana al'umma wacce take madaidaiciya, adila, khiyaran kuma zaɓaɓɓu. Wa ma adal wasati fa atrafun dakhilatun tahta al-khatar. Lallai duk abin da yake ba tsakiya ba, to gefe da gefen yana nan tahta al-khatar, yana ƙarƙashin danja. Ma'ana misali muƙaddara mu ce koda a cikin koda gari ne, ai la'alla waɗanda suke tsakiyan gari ai sun fi samun nutsuwa fiye da waɗanda suke atraf, suke gefe da gefe. Saboda gefe da gefen garin nan duk wani maɓarnaci da zai zo su zai fara samu. Yawa, in ma wani abu ne da zai barna, ko ruwa ko wani abu dai, ko iska ko wasu masharranta, su za su fara samu kafin su iso cikin gari, tsakiyan gari. Don haka waɗanda suke tsakiyan gari sun fi samun al'amnu, nutsuwa.
Yace faja'ala Allahu hadhihi al-ummata wasatan fi kulli umuri ad-din. Sai Allah madaukakin sarki ya sanya wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya sanya ta a tsakiya, tsaka tsakiya a cikin dukkanin al'amuran addini. Yace wasatan fil anbiya'i baina man ghala fihim kan nasara. Al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna tsakiya game da imaninsu da annabawan Allah Maɗaukakin sarki. Suna tsakiya tsakanin waɗanda suka yi guluwi game da annabawa kamar Kiristoci, Nasara, wa baina man jafahum kal Yahudi, da kuma tsakanin waɗanda suka yi jafa'i, suka yi rashin mutunci, suka yi rashin kunya, suka zazzagi annabawa kai har ya kai ga kisa ma, kamar Yahudawa. To su al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yi guluwi sun wuce gona da iri ba wajen girmama annabawa, ba su kuma yi musu jafa'i ba, sun cutar da su, sun zage, sun ci mutuncinsu. A'a, bi an amanu bihim kullihim, a'a, sun yi imani da dukkan annabawa ne gaba ɗaya, alal wajhi la'iq bi dhalik, yawa ta fiskar yadda ta dace, ko kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Yawa, ma'ana mu'minai sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna. Manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mu'minai sahabbai gaba ɗaya, kullun amana billahi, duk sun yi imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa. Ko suka ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba sa bambanci wani su ƙi yin imani da shi daga cikin manzannin Allah madaukakin sarki. Saboda haka su suna imani da su, imanin ta yadda ya dace, yadda Allah madaukakin sarki yake so a yi imani da su, ba wai su bi son zuciyarsu su wuce iyaka, balle kuma waɗanda za su cutar da su ba. Wa wasatan fi shari'ati, hakan nan a shari'a ma wannan al'umma a shari'o'i hukunce-hukunce da Allah madaukakin sarki ya shar'anta, wannan al'umma tsaka-tsakiya ce. La tashdidat al-yahudi wa asarihim wala tahawunin nasara. Babu tsanantawa irin na Yahudawa, babu kuma sakaci irin na Kiristoci. Al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a babin shari'a tsakiya take, ba sa tsanantawa wajen yin tsarki, dole sai an yi kaza, sai an yi kaza wajen yin tsarki kamar yadda Yahudawa suke yi. Haka ba sa sakaci kamar yadda Kiristoci suke yi. Kiristoci suka halatta ma kansu mu'amala da ƙazanta, suka kai har ma kaciya ma ba sa yi. Mutum ya girma ba a masa kaciya ba, ya zo ya rinƙa yin fitsari, fitsari duk ya saura a cikin wannan lobar, wannan fatan da ba a yanke ta ba. To su ƙazamai ne, sun yi bauta ma Allah da ƙazanta. Don haka a shari'a, shari'ar musulunci, shari'ar mu'minai, shari'ar wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tsaka-tsakiya ce, babu tsanantawa irin na Yahudawa, babu kuma sakaci irin na Kiristoci. Yace wa fi babi taharati wal mata'im la kal Yahudi alladhina la tasihhu lahum salatun illa fi bi'ihim wa kana'isihim. Yace a babin tsarki wal mata'im da abinci ba su da tsanani, la kal Yahudi, ba kamar Yahudawa suke ba, alladhina la tasihhu lahum salatu, waɗanda sallar su ba ta inganta illa fi bi'ihim wa kana'isihim, sai a ɗakunan ibadansu da cocinansu. Ana shi ba Yahude ko ya in yi sallah a wani waje daban ba a ɗakin bautansa ba, sallan ba za ta inganta ba. Haka ba zai yi sallah a gida ba, ba zai yi sallah a kasuwa ba, ba zai yi sallah a waje ba, ko a dole sai a ɗakin bauta, a cocunan inda suke bauta, coci. Wala yutahhiruhumul ma'u minan najasati.
Ruwa baya tsarkake su daga najasa. Don haka idan najasa ya zuba a jikin tufafin Bayahudi, to dole sai ya yanke wannan wajen. In a jikin fatansa ne kuma, a jikinsa kenan, sai ya nemo dutse ya kankare wurin. Ai kaga akwai tsanani a ciki. Wa qad hurrimat alaihim tayyibat, wa qad hurrimat alaihim tayyibatun uqubatan lahum, kuma an haramta musu tayyibat, daɗaɗan abubuwa, nama da sauran nama, daɗaɗan abubuwa, dabbobi da Allah madaukakin sarki ya halatta wa wannan al'umma, su kuma an haramta musu uqubatan lahum, saboda yi musu uquba. Walakan nasara, wannan al'umma ba kamar kiristoci kuma take ba, alladhina la yunajjisuna shay'an, waɗanda ba sa ɗaukan komai a matsayin najasa. Su komai halal ne, komai ci suke yi, ƙazaman dabbobi da ƙwari komai ci suke yi, suna cin su alade, suna cin su yawa to su karnuka, duk dai irin ƙazantan abubuwa da waɗanda ba sa daga cikin at-tayyibat, ba sa daga cikin daɗaɗan abinci da Allah madaukakin sarki halatta. Su komai ci suke yi, ba su a wurin su komai, babu wani abu wanda yake najasa ne. Wala yuharrimuna shay'an, ba sa haramta komai, komai abinci ne. Bal abahu ma dabba wa daraja, a su sun halatta komai, da abin da ya hau da abin da ya sauko, komai halattawa suke. Bal taharatuhum akmalu taharatin wa atammiha ko wa atammuha, ma'ana tsarkin wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shine tsarki mafi kamala, tsarki mafi cika. Wa abaha Allahu lahum at-tayyibat, Allah madaukakin sarki ya halatta ma wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya halatta musu daɗaɗan abubuwa, abinci, min al-mata'imi, na abinci, wal masharibi, da abun sha, wal malabisi, da tufafi, wal manakihi, da matan da za su aura. Duk Allah madaukakin sarki ya halatta musu at-tayyibat, daɗaɗa daga cikin waɗannan. Wa harrama alaihimul khaba'itha min zalika, ya haramta musu kuma waɗanda suke ƙazanta ne daga waɗannan. Duk wani abinci in dai ƙazamin abinci ne, ƙazanta ne, wanda ba tsayyib ba ne, ba mai daɗi ba ne, ba mai daɗi mai tsarki ba ne, ko abin sha su giya, ko kuma tufafi, ko kuma manake, abubuwan da za a aura. Misali a ce saduwa da mace ba tare da aure ba, ko mallakan ta a matsayin baiwa, kamar a ce zinace-zinace da kuma sauran auratayya waɗanda aka hana, aka shari'a ta yi hani a kai. Qala falihadhihi al-ummati min ad-dini akmaluhu, wannan al'umma tana da cikakken addini. Wa min al-akhlaqi ajalluha, haka kuma a babin halaye da ɗabi'u zaka samu ɗabi'un mu'minai ajallul akhlaqi, manya-manyan halaye ne, manya-manyan ɗabi'u ne masu kyau. Haƙuri, tausayi, jin ƙai, gaskiya, riƙon amana, saboda suna koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Allah madaukakin sarki ya yi masa tazkiya. Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam halaye ne manya, halayen girma, halayen manyan mutane. Wa min al'amali afdaluha, sa'annan kuma wannan al'umma ayyukanta tana da mafifita ayyuka ne. Wa wahabahumullahu min al-ilmi wal hilmi wal adli wal ihsani ma lam yahabhu li ummatin siwahu. Kuma Allah madaukakin sarki yayi musu kyauta, yayi musu mauhiba, yayi musu kyauta, ya musu kyautan ilimi, wal hilmi da haƙuri, wal adli da yin adalci, wal ihsani da kyautata wa mutane, ma lam yahabuhu li ummatin siwahu, Allah ya ba mu al'umma Annabi sallam irin abin da bai ba da shi ma sauran wata al'umma ba. Don haka za ka samu ilimin da ke cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ilimi ne wanda yake shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Ilimi ne mai tsarkake zuciya, ilimi ne mai gyara halaye da ɗabi'u. Ilimin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ilimi ne wanda zai tace ɗabi'un mutum ya zama kyawawan halaye yake da su, baya zaluntar mutane, baya cutar da mutane, baya ƙarya, baya zagin mutane, cin mutane. In an cutar da shi ma yana iya jurewa ya yi haƙuri, in ma zai rama to zai rama ne gwargwadon abin da aka yi masa na cutarwa. Baya zalunci, baya cin haƙƙin mutane, baya cin dukiyar mutane da ta hanyar ɓarna. Za ka samu yana kyautata wa mutane, ga haƙuri, ga adalci, adalci cikin zantukansa, adalci cikin ayyukansa, adalci cikin hukuncinsa, ga kyautata wa mutane. To saboda haka ne walidhalika kanu ummatan wasatan, saboda haka ne suka zama al'umma matsakaiciya. Ma'ana a babin imanin wannan al'umma da aƙidunta tsaka-tsakiya take, a babin ibadanta da shari'a tsaka-tsakiya take, ba tsanani ba sassauci, ko in ce ba tsanani ba sakaci. Haka a babin halaye da ɗabi'u, halayen mu'minai a cikin wannan al'umma za ka same su masu kyawawan halaye ne, masu kyawawan ɗabi'u ne. Naka idan mutum yana so ya amsa sunan ɗan wannan al'umma ɗin, to ya wajaba halayensa zama kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u. Kada a same ka da munanan halaye da munanan ɗabi'u na ƙarya da zalunci da cin mutuncin mutane da zaluntar mutane da duk dai wasu munanan halaye da munanan ɗabi'u, mutum ya nisance su. To malamai sun yi bayanin wannan wasatiyya ta al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda suka yi mana bayani, suka fitar daga nassoshi yadda wannan al'umma ɗin ta kasance tsaka-tsakiya. Farko a babin tauhidi, a babin tauhidi wannan al'umma ɗin a tsakiya take tsakanin Yahudawa da Nasara. Saboda su Yahudawa a babin tauhidi sun siffanta Allah Maɗaukakin Sarki da siffofi na naƙasa, da siffofi na tawaya da aibi. Suka siffanta shi da cewa shi marowaci ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari ko wa qalatil yahudu yadullahi maghlula. Yahudawa suka ce wai hannun Allah kamamme ne, ma'ana marowaci ne, bakhil, marowaci ne, baya hannunsa a kame yake, ya riƙe hannunsa baya baya. Allah ya ce ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu. A su Allah madaukakin sarki ya kame hannayensu, ya tsine ma hannayen. Wa lu'inu, an tsine musu bima qalu, saboda abin da suka faɗa ma Allah madaukakin sarki, sun aibanta Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Sai Allah ya musu martani, Allah ce bal yadahu mabsutatani. A'a, hannayensa, hannayen Allah madaukakin sarki guda biyu mabsutatani, buɗaɗɗu ne, a buɗe suke.
Allah kyauta.
Allah madaukakin sarki yana bayarwa, yunfiqu kaifa yasha'u, yana ciyarwa, yana bayarwa yadda yake so.
Na'am.
Ma'ana Allah madaukakin sarki ba marowaci ba ne. Sa'annan sun ce Allah madaukakin sarki faƙiri ne, Allah mabukaci ne, haka suka ce faƙiri. Ko Allah ya ce laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ce sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya'a bighairi haqq.
نقول
Allah madaukakin sarki ya ce haƙiƙa ya ji Maganan waɗanda suke cewa Allah Maɗaukakin sarki faƙiri ne, Allah talaka ne, Allah mabuƙaci ne. Subhanallah. Allah ya ce ya ji abin da suka faɗa. Allah ya ce za mu rubuta abin da suka faɗa, za mu kiyaye shi zuwa ranar tashin alkiyama. Sa'an nan kuma ga wani abin da suke kuma duba qatlahumul anbiya bi ghairi haqq, ga yadda suke kashe annabawa, kamar yadda shi kuma zai zo a gaba, wato wajen imaninsu da annabawa, daga cikin ta'addanci da suke ma annabawa har kashe annabawa suke. Sa'an nan sun siffanta Allah madaukakin sarki da cewa Allah yana gajiya. Suka ce Allah ya yi halitta a cikin kwanaki 6. Allah ya taɓa mu labarin cewa ya yi halitta a cikin kwanaki 6. Ya yi halitta, ya halicci ƙasa da abin da ke cikinta a cikin ranar Lahadi da ranar Litinin. Ya yi halitta ranar Lahadi da Litinin da Talata da Laraba da Alhamis da Juma'a. Allah madaukakin sarki ya yi mana bayanin abubuwan da ya halitta, ƙasa da abin da ke cikinta da su duwatsu da sauransu a cikin kwanaki 4. Sa'an nan kuma ya halicci sama da abin da ke cikinta a cikin kwanaki 2, don haka kwanaki 6 zuwa ranar Juma'a. Amma ranar Asabar kuma bai halicci komai ba. Sai suka ce fastaraha, wai Allah ya huta, wai saboda ya gaji, ya yi aiki kwana 6 yana halitta. Don haka rana na bakwai, ranar Asabat, sai ya huta a cikin wannan ranar. Suka siffanta Allah madaukakin sarki da gajiya, don haka ya huta, saboda ranar Asabat ranar idinsu ne, kamar yadda wannan al'umma muke da ranar Juma'a, to su kuma ranar Asabar ce tasu, Kiristoci kuma suke da ranar Lahadi. Don haka sai suke cewa to ai ranar su ranar Asabar ta fi girma, don saboda a cikinta Allah madaukakin sarki ya huta bayan ya yi aikin halitta ya gaji. To sai Allah madaukakin sarki musu martani. Allah ce walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub. Allah ya ce hakika mun halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu a cikin kwanaki 6, amma babu abin da ya shafe mu, babu abin da ya same mu min lughub, na gajiya. Saboda Allah madaukakin sarki mai iko ne akan komai, Allah mai ƙarfi ne, ta yaya za a danganta masa gajiya? Sun siffanta, kun ga duk waɗannan ai siffofi ne na naƙasa da aibi, siffofi ne waɗanda suke siffofi ne na mutum ko na halitta. Ce mutum ya marowaci, kuma hali ne ma wanda yake mummunan hali, a ce talaka ne, wannan sifa ce na gazawa ko kuma na buƙatuwa da kuma gajiya duka. Kaga ai duk rashin kamalar mutum ne yasa yake wannan. To sai suka siffanta Allah madaukakin sarki da waɗannan siffofi. Sa'annan kai har ma suka zo suna siffanta Allah madaukakin sarki da mutum. Yahudawa a cikin littattafansu bayan sun yi taharifi, sun caccanza littafin Attaura, suka ƙirƙiri waɗansu maganganu, munanan maganganu, suka danganta cewa yana cikin littafin Allah. Maganganu ne kuma waɗanda suke munana, daga ciki har akwai siffanta Allah da mutum. Suka ta siffanta Allah da mutum, Allah yana da kaza irin na mutum, Allah yana da kaza irin na mutum, irin suka ta suka kamanta Allah madaukakin sarki da mutum da sauransu. Kaga wannan ai kaga nau'i ne na jafa'i, jafa'i ne ma Allah madaukakin sarki. Su kuma Kiristoci fa, su kuma masu guluwi ne. Guluwin nasu ya kasance ne a haƙƙin ɗan adam mutum, ta yadda suka ɗaukaka mutum suka kai shi matsayin Allah Maɗaukakin sarki, suka siffanta shi da siffofin Allah Maɗaukakin sarki. Mutum ɗin shine annabin Allah, Annabi Isa ɗan Maryam Almasihu alaihi salam. Suka ce shi ma Allah ne, ko suka ce ɗan Allah ne, shi ma kuma Allah ne.
Yana halitta, yana azurtawa, yana gafara, yana yin rahama. Suka bashi waɗannan siffofi, wanda siffofi ne ko ayyuka ne na Allah Maɗaukakin sarki. Suka yi guluwi, suka ɗaukaka mutum, suka kai shi matsayin Allah Maɗaukakin sarki. Kun ga sun kishiyanci juna. Su Yahudawa sun sauko da matsayin Allah, sun kamanta Allah da mutum. Su kuma waɗannan sai suka yi guluwi a kan mutum ɗin, sai suka ɗaukaka shi, suka ɗaga shi matsayin Allah Maɗaukakin sarki. To amma al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma fa yaya suke game da Allah Maɗaukakin sarki? A su kam sun yi imani da Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, suka ce Allah abin bauta shi kaɗai ne, babu wanda ya cancanci bauta shi sai shi, shi kaɗai shine Ubangiji, shine mahalicci, shine mai azurtawa, shi kaɗai shine mai gafartawa, shine mai hisabi, shine mai sakamako, shine mai ba da falala, shine duka waɗannan. Allah madaukakin sarki ya kaɗaita cikin rububiyarsa. Sa'an nan suka siffanta shi da kamala, siffofi na kamala. Dukkan siffofin Allah kammalallu ne, cikakku ne, kuma babu wani wanda yake daidaita ga Allah a cikin waɗannan siffofi ɗin. Duk wata sifa da Allah madaukakin sarki siffanta kansa da ita, to suna siffanta Allah da mafi kamalar sifar ne. Allah madaukakin sarki ya siffanta kansa shi mai ilimi ne, to Allah yana da cikakken ilimi ne. Duk wanda ba Allah ba kuma iliminsa, in yana da ilimin, to iliminsa tauyayyen ilimi ne, ba cikakke ba ne. Allah ne kaɗai mai cikakken ilimi. Allah mai ji ne, duk wani mai ji cikin halitta jinsa tauyayye ne, Allah ne mai cikakken ji. Allah mai gani ne, duk wani mai gani cikin halitta ganinsa tauyayye ne, na ƙasashe ne, Allah ne mai cikakken gani. Duk wata sifa da Allah madaukakin sarki ya siffanta kansa da ita, to Allah yana da mafi kamalar wannan sifa ne. Don haka babu yadda za a iya haɗa Allah madaukakin sarki da halittarsa a cikin wannan sifa ne. Ko yanzu ko ayan da makaranta ɗazu, bal yadahu mabsuɗatani, hannayen Allah madaukakin sarki guda biyu buɗaɗɗu ne. To Allah madaukakin sarki ya siffanta kansa yana da hannaye guda biyu. To duk wata halitta da take da hannu, to hannunta tauyayya ce, gajiyayya ce, mabuƙaciya ce. Amma Allah madaukakin sarki hannayensa hannaye ne na kamala waɗanda suka dace da girman zatinsa. To haka Ahlus sunna, ko kuma in ce haka al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suke siffanta Allah madaukakin sarki, kuma suka tsarkake Allah madaukakin sarki daga dukkanin wata sifa ta naƙasa ko wata sifa ta aibi. Duk wata sifa wacce take ta aibi ne, Allah madaukakin sarki ya al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tsarkake Allah madaukakin sarki daga gare ta. Shi yasa suke tsarkake Allah madaukakin sarki daga sifar gafala. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah baya gafala. Allah madaukakin sarki baya bacci, baya gengedi. Allah madaukakin sarki ba zai mutu ba. Allah ba fakiri ba ne. Allah duk waɗannan siffofi na naƙasa, to al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tsarkake Allah daga waɗannan siffofi. Hakan nan kuma suna tsarkake Allah Maɗaukakin sarki daga kamanceceniya da halitta. Ko shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul alim. Allah Maɗaukakin sarki mai ji ne, mai gani ne, amma babu wani abu na jin wani ko ganin wani wanda yake irin na Allah Maɗaukakin sarki. Da haka Allah Maɗaukakin sarki cikin siffofinsa baya kama da halittarsa. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki babu wani halitta da yake da zati irin zatin Allah. Ai kowa ya yadda Allah yana da zati, akan ce zatin Allah don girman zatin Allah. To kamar yadda Allah yake da zati mafi kamala, babu bai yi kama zatinsa bai yi kama da zatin sauran halitta ba. To haka siffofin Allah Maɗaukakin sarki ba su yi kama da siffofin Allah ba, saboda laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu da yake kama da wato Allah madaukakin sarki a komai, la fi zatihi A zatinsa, la fi sifatihi, babu abin da yake kama da Allah madaukakin sarki a siffofinsa, wala fi af'alihi, hakan nan cikin ayyukansa babu aikin wani da zai yi kama da aikin Allah madaukakin sarki. Allah ya siffanta da mafi kamalan aiki, ya siffanta da mafi kamalan siffofi, kamar yadda ya siffanta da mafi kamalar, ko kuma Allah yake da mafi kamalan zati. Saboda haka wannan al'umma ɗin suke girmama Allah madaukakin sarki, suke siffanta shi da siffofin kamala, suke tsarkake shi daga siffofi na tawaya da aibi da na ƙasa. Sa'annan kuma suke kore masa ko suke tsarkake shi daga kamanceceniya da halittarsa. Sa'annan kuma suke bauta masa shi kaɗai, suke cewa shi kaɗai shine abin bauta, duk wani abu wanda ba shi ba bai cancanci a bauta masa. Amma su kuma fa sauran al'ummomin, Kiristoci suna bauta ma Annabi Isa alaihi salam, Yahudawa kuma suna bauta ma son zuciyarsu da sauran abubuwan da suke bautawa. Amma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce al'ummar la ilaha illallah, babu wani abin bauta sai Allah shi kadai. Shi yasa suke da tauhidi, suke da ikhlasin addini ga Allah madaukakin sarki. Haka in ka dawo babin annabawa, Yahudawa sun yi jafa'i ma annabawa, sun kashe annabawan Allah madaukakin sarki, sun yi musu tawaye. Ka duba abin da muka karanta a farkon wannan sura da muke cikin, Suratul Baqara, irin taurin kai da Yahudawa suka yi ma Annabi Musa alaihi salam, ya ce su yi kaza su saba, ya ce kaza, suka yi taurin kai. Ana saukar musu da abinci daga sama, suka ce su ba sa so, a kai su kawai gona su yi noma. Ka gani? Sai aka zo aka ce su abinan za su shiga gari Baitul Maqdis, ko su shiga suna masu sun kuyar da kai, suna masu tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, suna masu cewa hitta, ko ma'ana Allah ya Allah ka zubar mana, ka zubar mana da zunubanmu. Amma tsabaragen taurin kai sai suka shiga da jagindi, suna masu cewa hinta, alkama. A maimakon su ce hinta, ya Allah ka zubar mana da zunubanmu, ma'ana ka yafe mana zunubanmu, amma sai suka canza kalmar suna cewa hinta, alkama. Taurin kai Yahudawa, ai duk muna gani har zuwa yau, ko irin yadda muke ganin wato ta'addancinsu saboda taurin kansu. To haka har ya kai ga bayan bijire ma annabawan da ƙaryata annabawan da ya musu taurin kai, har ya kai ga kashe annabawa da suke. Ayan da makaranta, wa qatlahumul anbiya bi ghairi haqq, anbiya bi ghairi haqq, da yadda suke kashe annabawa wurare da yawa, Allah ya taɓa mu labari. Wa yaqtuluna an-nabiyina bi ghairi haqq, wa yaqtuluna al-anbiya bi ghairi haqq. To wannan yana daga cikin munanan ɗabi'u, shine kisan annaba. Babu, yana daga cikin manya-manyan laifuka kashe annabin Allah, kashe annabin Allah. Suka rinka jifansu suna siffanta su da munanan halaye da munanan ɗabi'u. Sai ka koma cikin littafinsu, wannan littafi a tauran sunan da suka canza asalin na Allah, suka gurɓata shi, suka ƙirƙiri munanan maganganu suka jingina ma annabawan Allah. Annabawan Allah suka yi ta, akwai annabin da suka siffanta shi da yana zina da ‘'ya'yansa mata. Haka suka yi ta yi ma annabawan Allah, suka yi girman kai wajen bin Allah da bin manzan annabawan Allah da Allah, manzannin Allah da Allah madaukakin sarki ya aiko musu. To waɗannan Yahudawa kenan, kaga su ‘yan jafa'i ne, ‘yan jafa'i ne. To haka kuma in ka dawo ta ɓangaren Nasara, Nasara kuma ‘yan guluwi ne, masu wuce iyaka ne wajen girmama annabawa, musamman Annabi Isa alaihi salam. Suna riƙan annabawa arbaban min dunillahi, suna riƙan su a matsayin alloli kuma bayan Allah madaukakin sarki. Suka riƙi Annabi Isa Allah ne, ɗan Allah ne, ɗayan ukun Allah ɗaya ne. Ma'ana wai alloli, abu alloli ne uku amma suka a haɗe a cikin Allah ɗaya. Ta yaya ma za a gane wannan? A ce abu uku kuma a ce ɗaya, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. To Wannan shine mu'amalarsu da annabawan Allah. Amma in ka zo wajen al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma fa, to su kam sun ajiye annabawa a matsayinsu, suka girmama su, suka daraja su, suka gaskata su, suka yi imani da su, suka so su, suka yi imani da su gaba ɗaya, ba su bambance wani annabi ba a cikin annabawan Allah Maɗaukakin sarki. Suka yi imani cewa annabawan nan bayin Allah ne, manzannin Allah ne, ‘yan aike ne da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko su don su zo su yi bushara wa mu'minai, su yi gargaɗi ma waɗanda suka kafirce, suka kauce hanya. Ba su bauta ma annabawan nan ba, ba su riƙe su a matsayin alloli koma bayan Allah ba, kuma suna ƙudurta cewa annabawan nan la yamlikuna darran wala naf'an, ba sa iya cutarwa, ba sa iya amfanarwa ta hanyar cutar da kai da wani abu, kamar yadda muka sani Allah shi kaɗai shine mai cutarwa, shine mai amfanarwa. Sa'an nan ba su san gaibi ba sai abin da Allah ya sanar da su. Don haka wannan kun ga shine wasatiyya ta wannan al'umma, da su a tsakiya suke, babu wuce iyaka, babu kuma jafa'i wa annabawan Allah. A'a, sun ajiye su ne a matsayin da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye su. Annabawa su ne mafiya daraja a cikin mutane, babu wanda ya kai su matsayi a cikin mutane. Sa'annan kuma wajibi ne mu yi imani da su, saboda Allah su ɗin nan manzannin Allah ne, Allah ne ya aiko su da wahayinsa su isar ga mutane. To haka in ka koma babin shari'a, a babin shari'a za ka samu Yahudawa sun yi jafa'i a babin shari'a. Daga cikin abin da suke faɗi cewa wai tun da Allah madaukakin sarki ya aiko Annabi Musa alaihi salam, to ba za a sake kuma aiko wani annabi ba bayansa. Don haka shari'ar Annabi Musa ta shafe dukkanin shari'o'i, suka faɗi haka. Don haka babu yadda za a yi a ce wata shari'a daban ta zo ta shafe shari'ar Annabi Musa alaihi salam. Don haka shi yasa ba su yi imani da Annabi Isa ba. Babu yadda za a yi Annabi Isa alaihi salam ya zo ya soke wasu abubuwa na shari'ar Annabi Musa alaihi salam. Haka balle kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka ce babu nasku, ba su yadda da nasku ba. Su kawai shari'ar su ta Attaura shikenan, babu canji. Alhali Allah madaukakin sarki yana shar'anta abin da yake so ne a shari'arsa, yana iya tabbatar da wani abu a cikin shari'a, daga baya kuma Allah madaukakin sarki ya shafe wannan hukunci, imma ya sassauta ko kuma ya kawo wani hukuncin daban madadin wannan hukunci, kamar yadda Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Akwai nasu. To su kuma Kiristoci kuma fa, su kuma sai suka kishiyanci waɗancan, sai suka buɗe ƙofa ma ahbar ɗinsu da ruhban ɗinsu, ahbar malamansu da ruhban masu bauta a cikin coci, ko a ce irinsu na irin su fada-fada da suke da shi da waɗannan ɗinsu, waye fastoci da sauransu. Sai suka ba su dama, suka ba su wuƙa da nama, su rinka halattawa, su rinka haramtawa. Alhali wannan haƙƙin Allah ne madaukakin sarki. Ko tun daga wancan taro da suka yi, wasu tarurruka da suka yi bayan Annabi Isa alaihi salam da shekara 325, inda suka yi wani taro a Constantiniya, ko a can ƙasar Turkiya a yanzu. Suka yi taro, suka rinka shar'anta abubuwa. A nan a wannan taron nasu fa, bayan Annabi Isa an ɗauke shi da shekara na 325, suka zo suka yi wannan abin ɗin Niƙiya. Kafin baya suka zo suka yi na Constantiniya da sauransu. A nan suka rinka halatta abubuwa, Suka rinka shar'anta abubuwa. Farko suka halatta cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Daga baya suka zo suka ce shi ma Allah ne. Suka zo suka ce ita ma Maryam Allah ce. Ƙarshe suka zo suka ce shi ma Ruhul Qudus, mala'ika Jibrilu, Allah ne. Su suka kirkiri waɗannan abubuwa a wancan tarurruka nasu da suka yi. Kaga su wa'ancan Yahudawa sun ce a'a, ba za a canza abin da Annabi Musa ya zo da shi. Su kuma waɗannan suka buɗe ma malamansu da masu bauta a cikin cocinansu, suka buɗe musu ƙofa, suka rinka shigo da abubuwa. Shi yasa su Kiristoci ‘yan bid'a ne, ko kamar yadda a cikin al'ummar musulmi ma aka samu ‘yan bid'a masu ƙirƙiran abubuwa su shigar da shi cikin addini, to haka su ma Kiristoci suke, ‘yan bid'a ne. To su kuma Yahudawa kuma ba, a'a, su kuma ‘yan taurin kai ne, ‘yan taurin kai ma shari'a ne, wanda ba sa bin shari'a ne. To haka suka yi ta yi, suka halatta abin da Allah madaukakin sarki ya haramta, suka haramta abin da Allah madaukakin sarki ya halatta, suka halatta, suka haramta ma kansu tayyibat da sauransu. Amma musulmai, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su kam suka ce lalle ya halatta a yi nasku a cikin shari'a, ma'ana a canza wani abu daga shari'a, amma Allah ne madaukakin sarki zai saukar da canjin, ba wai su za su yi canjin ba. Don haka shi yasa sun yi imani cewa Allah madaukakin sarki ya aiko Annabi Isa alaihi salam, ya zo ya yi nasku, ya caccanza wasu abubuwa, ya shafe wasu abubuwa na shari'ar Annabi Musa alaihi salam. Hakan nan kuma Allah madaukakin sarki da ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi kuma ya yi nasku, shari'arsa ta soke shari'o'in da suka gabata. Don haka wajibi ne kowa, duk wanda yana nan a lokacin da Allah madaukakin sarki ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to daga lokacin wajibi ne ya bar addininsa ya dawo ya imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda bai yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba bayan aiko shi, ya ce wai shi zai riƙe littafin Attaura, shari'an Attaura ya aiki da ita, ko kuma shari'an Injila ya aiki da ita, to lallai matuƙar bai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bar wa'ancan shari'o'i, ya bi shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, to lallai zai kasance cikin ƴan wuta. Don haka wajibi ne kowane Bayahudi, kowane Kirista, wajibi ne ya yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya bi shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To haka al'amarin halal da haram shine abin da muka karanta. Sun haramta, su Yahudawa sun haramta makawunansu abubuwa at-tayyibat, daɗaɗan abubuwa. Kiristoci kuma su kuma sai suka halatta ma kansu komai, har da ƙazanta da najasa, abubuwa na najasa da ƙazanta duk suna ta'amuli da shi. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, Allah madaukakin sarki ya ce kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi min qabli an tunazzala at-Taurat. Wa Isra'il shine Annabi Yaqub alaihi salam. To asali dukkanin abinci halal ne ga Annabi Yaqub, halal ne gare shi, to halal ne ga Banu Isra'ila gaba ɗaya. Sai dai abin da shi Annabi Yaqub ɗin ya haramta ma kansa, wannan fa tun kafin ma a saukar da Taura kenan. Amma su kuma Yahudawa da suka zo kawai sai suka rinka haramta ma kawunansu abubuwan da Allah bai haramta musu ba, abincin da halal ne gare su Annabi Yaqub bai haramta ba, shari'arsu ba ta haramta ba, suka zo suka rinka haramta abubuwa. To haka suka yi ta yi saboda zalunci, saboda wato baghayu, zaluncinsu da saboda zaluncinsu da bagayinsu, Allah madaukakin sarki ya haramta musu abubuwa daɗa.
Allah ya ce fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kathira. Mana sakamakon zaluncin su da ta'addancin su, suka haramta ma kawunan su abubuwan da sai Allah madaukakin sarki ya zo ya haramta musu at-tayyibat. Sabanin su kuma Kiristoci, su kuma suka zo suka yi israfi, suka yi almubazzaranci, suka buɗe ƙofa, komai suka ce halal ne, kowane ƙazanta ci suke yi, kowane najasa ci suke yi, sha suke yi. Amma musulmai kuma fa, musulmai su a tsakiya suke, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ba sa haramta komai sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta musu. Sa'annan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya halatta musu at-tayyibat ne, daɗaɗan abubuwa, banda najasa, banda kazanta. Don haka sai suka taƙaita akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta musu na at-tayyibat. Da kun ga sun zama me? Suna tsaka tsakiya. Al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tsakiya take. To haka a babin ibada, su Yahudawa sun kasance masu taurin kai, masu kau da kai daga bautan Allah Maɗaukakin sarki, ba sa bautar Allah, su ‘yan taurin kai ne Yahudawa. Su kuma Kiristoci, su kuma mutane ne masu aiki da ibada, masu zuwa coci ne su ta su yi kaza su yi kaza. Suka haramta ma, suka je suna ta ibada har suka haramta ma kansu yin aure da sauransu. Kullum suna cikin bisa jahilci da rashin ilimi. Saɓanin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waɗanda suka taƙaita akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta musu na shari'a. Ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da bauta. Ma Allah kaɗai suke bautawa, ba sa shirka ma Allah Maɗaukakin sarki kamar yadda Kiristoci suke yi, suke bauta ma Annabi Isa alaihi salam da sauran wato malaman coci da manya-manyan su da suke bauta musu, suke karɓar shari'a da addini a wajensu. A'a, musulmai ba su yi haka. Sa'an nan ko ba su yi taurin kai wajen ƙin yin bauta ga Allah Maɗaukakin sarki ba kamar yadda Yahudawa suka yi. A'a, su suna tsakiya ne, suna bauta ma Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, kuma suna bauta ma Allah ne da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta. Da'a ma Allah suke yi, babu taurin kai. Wannan ita ce al'umma matsakaiciya, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kamar haka muka sanya kuka zama al'umma matsakaiciya a tsakanin al'ummomi. Waɗannan su ne irin fiskoki na wasatiyyar al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a babin imaninsu da Allah, da babin imaninsu da annabawan Allah, da babin shari'a, da babin halal da haram, da kuma babin bautar Allah Maɗaukakin sarki, duka ga yadda suke. To haka kuma idan ka dawo a cikin ita al'ummar Annabi Muhammad ɗin sallallahu alaihi wasallam, ai mun riga da mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam su hadisai waɗanda suke nuni akan cewa ita wannan al'ummar kuma a cikinta sai an samu waɗanda za su bi waɗancan al'ummomi. Ko Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tattabi'unna sunana man kana qablakum shibran bi shibrin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai sai kun bi hanyoyin waɗanda suke kafin ku, sai kun bi su taƙi bayan taƙi, wa zira'an bi zira'i, zira'i da zira'i. Suke tambaya, al-yahudu wan nasara ya rasulullah, Yahudawan da nasara? Manzo Allah yake cewa to suwaye in ba su ba?
Suwaye in ba su? Shi yasa in ka duba za ka ga akwai waɗanda suka karkace daga asalin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora al'ummarsa a kai, suka karkace suka bi hanyoyi na waɗancan ta hanyar ƙirƙirar bid'o'i a cikin addini. Don haka hatta a cikin ita wannan al'umma ɗin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda suke matsakaita. Don haka kamar yadda al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam take wasatun ne bainal umami, ko al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsaka-tsakiya take tsakanin al'ummomi, to haka ita kuma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta rarrabu kashi-kashi, ta rarrabu kashi-kashi, kashi 73 kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To a ciki akwai kashi ɗaya, akwai ɓangare ɗaya, akwai ƙungiya ɗaya wacce ita kuma ta zama ita ce wasatun bainal firaki, ma'ana tana tsaka-tsaki ne tsakanin ƙungiyoyin ita wannan al'umma ne. Saboda haka insha Allah, in Allah ya kai mu gobe, za mu ga irin wasaƙiyyar waɗanda suke kan asalin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan al'umma. Don me? Don mu fahimci asalin me Allah madaukakin sarki ke nufi da wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Don saboda mu, saboda me? Saboda mu yi ƙoƙari dukkanmu mu zama cikin ummatul wasat ɗin nan, ma'ana al'umma wacce ita ce wato tsaka-tsakiya a cikin al'ummomi, wanda kuma ita wannan al'umma ɗin ko kuma wannan ɓangare a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke kan asalin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai shi da sahabbansa, to fa su ne asalin masu amsa sunan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikakken amsa suna. Ma'ana misali, in sauran ƙungiyoyin kowace ƙungiya tana da wata nisba, wani percentage, to wacce ƙungiya ce za ta samu wato amsa sunan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam 100 bisa a cikin babin imani da Allah Maɗaukakin sarki da babin ibada da bautar Allah Maɗaukakin sarki, don wato mu yi ƙoƙari mu bi wannan tafarki wanda shine tafarkin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora sahabbansa a kai, kuma shine tafarkin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabban nasa a kai ya koma ga Allah Maɗaukakin sarki. Insha Allah gobe za mu ga wannan wasatiyya ta wato wannan asalin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya kai mu, a nan za mu takaita abin da muka faɗa da dai Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa, ya amfana da mu shi abin da muka kuskure Allah madaukakin sarki ya mana ya ba mu ilimi a kansa.